Za mu ci gaba da ga inda muka tsaya, wato ma'ana kashi na biyu kenan. A wancan karan mun yi kashi na ɗaya, mun ga abin da wannan wata ya zo mana da shi na girman manzo sallallahu alaihi wasallama da abin da ya faru kafin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillah, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da manzon Allah a wannan doron duniya kamar yadda muka faɗa a wannan wata ne, kuma saukar da shi dai a wannan wata yasa ya zama rahama ga dukkan talikai. Ƙur'ani ya gaya mana kamar yadda muka sani kuma kullum muke faɗi, mu 'yan adam mu gode wa Allah saboda Allah ya yi mana baiwa da yawan gaske. A cikin baiwan da Allah ya mana na farko dai akwai muna godiya ga Allah ala ni'imatul ijadi, ma'ana ni'ima na samuwa. Allah subhanahu wata'ala ya samar da mu, da ya tashi samar da mu ɗin nan sai ya yi mu a mutane. Ga halittu nan kala-kala muna gani, Allah ya yi halittu da yawa da yawa da yawa. To amma mu sai Allah ya yi mu a mutane, wannan kaɗai ya isa mu gode wa Allah. Allah bai yi mu dabbobi ba, kuma dabbobin nan ga su kala-kala. Allah bai yi mu itatuwa ba, bai yi mu bishiyoyi ba, bai yi mu ciyayi ba, bai yi mu dabbobin ruwa ko dabbobi na tudu da sauransu ba dai. Sai mu mutane, wanda da a ce kafin Allah ya yi mana wannan halittan ya bijiro da halittun nan ya ce zan yi halittu amma ku zaɓi wata halitta ne zan yi ku, to ba wanda zai ce a yi ni jaki ko a yi ni doki ko a yi ni kare. Ba na tunanin akwai wanda zai ce a yi shi haka. To Allah bai shawarce mu ba sai mu mutanen. Wannan kaɗai ya isa abin girmamawa, abin karramawa, kuma ba mu san me dalilin da yasa Allah ya zaɓe mu mu yi mu a mutanen ba. To bayan Allah ya mu a mutanen nan, Allah bai bar mu haka ba, sai muka ji ya yaba halittar mu. Yana cewa a cikin Alƙur'ani, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Haƙiƙa mun halicci wato jinsin mutum cikin mafi kyawun tsari. Wannan yaban da Allah ya mana ba mu taɓa jin yayi mala'iku irin shi ba, ba mu taɓa jin yayi wa aljanu irinsa ba, balle kuma wasu sauran dabbobi. Mu kaɗai ɗin nan jinsin na adam mu Allah ya ma wannan, ba mu san menene dalilin da Allah ya sa ya yi mana wannan yaban ba. To sai muka ji daɗi. Malamai masana tarihin halitta suka ce ai da Allah ya yi mu a matsayin mutanen nan, to mun gode wa Allah ne. Muka ce Allah mun gode, mun gode da kai mu mutane. To shi kuma yana daga cikin al'adan Allah, dama yana cewa la in shakartum la azidannakum, idan ne muku ni'ima kuka gode wallahi sai in ƙara muku. To sai ya ƙara mana, shine mana wannan yaban, ya yaba halittar mu, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimi. To da ya ba halittar namu, malaman suka sake cewa ai mun sake gode wa Allah ne. Daga ba sai muka ji Allah ya ce ya karrama mu, walaqad karramna bani adama wa man lawan fil barri wal bahri fa kaza. Gashi na Allah ya sake ban mu ya ce ya karrama mu. A ka'ida na karrama dan adam, mu a yadda muka saba in ka ji an ce an karrama mutum to wani abu yayi na bajinta. To amma mu ba har zuwa yau ba wanda zai iya faɗin menene muka yi wa Allah na bajinta wanda ya karrama mu. Har yanzu ba mu sani ba. To Allah ya sake karrama mu, nan ma malamai suka ce mun ƙara gode wa Allah, muka gode. Shi in zaka gode mishi so miliyan zai ƙara maka so miliyan. To muka gode wa Allah, da muka gode wa Allah wata rana sai muka ji Allah yana cewa to laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Hakika yau Allah ya cika baiwa, baiwa wata irin baiwa da ba mu santa ba ga muminai. To sai kamar mun tambayi Allah ne, Allah duk abin da kai mana baya bai isa baiwa ba, cikan baiwa ba, sai yanzu da ka faɗi. Allah menene kai mana wanda ya zamo cikan baiwan nan? Sai ce iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Ai aiko wannan babban manzon sai ya kira shi da na kira rasulan, bai sa mishi alif da lamba ar-rasulu, bai sa mishi ma'arifa ba. Idan da ya ce ar-rasulu zai zama wani annabi ne da ba a san shi ba, ai da aka san shi kowa ya san shi. Amma da ya ce mana laqad iz ba'asa fihim rasulan, sai muka san wani irin annabi ne, wani irin manzo ne wanda ba mu san shi ba, ba kuma za mu taɓa sanin shi ba. Ya gaya mana annabin da kansa yake cewa la ya'rifuni haqiqatun ghairu rabbi, ba wanda ya san haƙiƙa na sai Ubangiji na, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya san haƙiƙa na sai Ubangiji na, haka ya faɗi shi manzo Allah da kansa. To Allah ya ce ai ko wannan manzon kawai a cikin mu shine cikan baiwa, Allah ya gama mana baiwa. To da ya faɗi haka, kamar mun sake tambayan Allah ne muka ce to Allah tun da aiko annabi shine cikan baiwa a cikin mu, to.
To menene abin da muka samu kasancewa Annabi Muhammad yana cikin mu sallallahu alaihi wasallam? Sai muka ji Allah yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Ai a cikin al'ummatai da na fitar a cikin mutane, ku ne mafi alkhairi, babu kaman ku. Kun fi kowace al'umma. Ba a magana al'umma Annabi Adamu, ba a magana al'umma kai Annabi Ibrahim ma ba a magana al'ummansa. Dukkan mun fi kowace al'umma. To wannan wanda muka samu wannan martabobin ta dalilinsa, kada mu manta har yanzu a wannan wata aka samar da shi. Wannan Rabi'ul Awwal din a shi aka samar da shi. To dan menene idan Rabi'ul Awwal ya zagayo ba za mu yi murna mu farin ciki ba? Ba za mu ƙara jijjigo soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Ba za mu ƙara haƙo ta ba, mu yi mata ban ruwa yadda za ta rassa, ta fure, ta ƙara ƙanshi, ta ƙara bunƙasa a zukatanmu, domin ba mu da abin da ya fita. Ko muna da shi? Ba mu da abin da ya fi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa kullum addu'a muna roƙon Allah, Allah an zaka hana mu komai, Allah kar ka hana mu soyayyar manzon Allah. Allah in zaka karɓi komai, wani hadisi manzon Allah yana cewa inna lillahi ma a'da wa lahu ma akhadha. Wai duk abin da kaga Allah ya baka nashi ne, duk abin da kaga ya karɓa wurin ka nashi ne. To Allah mun sani ko zaka karɓe mana komai, Allah ka bar mu da soyayyar Annabi Muhammad. Allah ka bar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya gaya mana haka. Sai ya ce to ai mu ne mafi alkhairi a cikin dukkan al'umma saboda me Allah ya samar mana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ji Imam al-Busiri ma yana yaban wannan, yana cewa bushra lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati rukunin ghayra munhadimi lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusul kunna akramil umami. Yace wallahi mu al'umma mai farin ciki, al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me dalilin farin cikin? Saboda muna da wani ginshiki wanda za mu jingina a duk lokacin da muka ga dama kuma baya rushewa. Aka tambaye shi menene wannan ginshikin, ya ce ai tun ran da Allah ya kira annabin mu cewa shine akramin rusuli, mafi girman manzani, ya ce mu kuma ai daga wannan lokacin kai tsaye automatically, in ji bature ko, kai tsaye kawai sai muka zama akramin umami. Mu ma duk al'umma ba kamar mu. Tunda annabin mu yafi kowane annabi girma, manzon mu yafi kowane manzo girma, to mu ma al'ummansa mun fi kowace al'umma girma kai tsaye, kai tsaye. Su da haka dole ne mu farin ciki. Kuma lokacin da ya fi dacewa da mu farin ciki shine wannan watan, domin shine watan zagayowar haihuwan rahaman talikai sallallahu alaihi wasallam. To wannan dalili yasa muke wannan farin ciki. Allah subhanahu wataala ya mana wannan baiwa da ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi Muhammadin ya zo, tun kafin ya yi wani aiki ko mu gane menene ko ina ne inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta, sai Allah ya gaya mana to ga wani babban aiki da wannan babban manzon ya muku kusa ne. Sai ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Wannan annabin shine fa wanda da kuna gaban wuta ne, abin da ya rage ku shiga wuta kawai shine ku mutu. Da mun mutu kafin zuwan manzo Allah da tuntuni muna wuta. Allah ya ce fa anqazakum minha, da ya zo muna gaban wutan sai manzo Allah ya tsamo mu daga wutan, sai dawo da mu da mun tsira. Manzo sallallahu alaihi wasallam nan tun daga ranar da ya zo duniya, yadda zaka gane wato manufar Allah, mun faɗa a karatunmu na farko, kashi na farko, muka ce Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ran mahaifin manzo Allah tun yana ɗan wata 2 a ciki ko? Muka ce to wannan wani alama ne da ke nuna maka Allah yana so ya nuna ikonsa, cewa idan Allah yana so ya ɗaukaka ka to ba ruwan shi da sai ya jira wani ɗan adam ya taimaka mishi, ba buƙatan wannan. Da aka kasancewa mahaifi baya nan, mahaifiya ba ta nan, ƴan uwa ma ba sa nan, ba ruwan Allah da wannan, abin da ya ga dama shi yake aikatawa. An ce wata rana Allah ya tambayi mala'ikan mutuwa ya ce mishi, wai tun da kake a rayuwanka na duniya ka taɓa jin tsoro ko tausayi? Mala'ikan mutuwa shiru kan ba zai ba da amsa ba. Daga baya ce ya Ubangiji, na taɓa jin tausayi sau ɗaya, na taɓa jin tsoro sau ɗaya. Ya ce tausayin da na taɓa ji sau ɗaya, ka tura ni wata rana in karɓo ran wata mata. Da na je sai na samu matan nan a Sahara. Ma'anar Sahara wuri ne wanda yake fili, ba komai sai yashi, ba ruwa, ba bishiyoyi, in iska ta taso ma yashi ne kawai. So rayuwa a wurin baya yiwuwa. Sai na same ta a tsakiyar Sahara. Na je zan ɗauki ran, sai na samu kuma daidai lokacin tana naƙuda, ina zuwa tana haihuwan jariri. Gashi kuma Allah ka ce in ɗauki ranta. Ga jaririn ta yana ta ƙwalla kuka.
Ga wurin nan ba inuwa ko ƙwalli, in ka ga inuwa sai da inuwan kanka. To zan ɗauki ran uwarsa, shi kuma zan bar shi a wurin, dan Allah baka umarce ni da in na ɗauki ran uwan shi in ɗauke shi in kai shi wani wuri ba. Ya ce to na ji tausayin wannan jaririn. Kuma haka na ɗauki ran uwan ne tafiya na bar shi a wurin. Ya ce to wannan ne tausayi na farko da na taɓa ji, kuma shine na ƙarshe, daga nan ba sake jin tausayi ba har yanzu. Ya ce tsoro kuma da na ji shi ma sau ɗaya. Ya ce Allah, wata rana ka tura ni in karɓi ran wani babban bawanka. Da na je karɓar ran shi sai na ga ran nashi yana wani haske, wanda hasken saboda girman hasken har yana firgita ni kamar ba zan iya zuwa kusa da shi ba. Ya ce to amma da ne tawassuli da cewa kai ka aiko ni, na je na karɓi ran, amma bai ci haka ba, da zan iya da ban karɓi rayuwar shi ba a ranar, dan na firgita na tsorata da wani hasken. Ya ce to waɗannan su ne karo biyu, abu biyu da na taɓa ji, tausayi da tsoro. Sai Allah ya ce to ka san wane ne wannan malamin da ka karɓi ran shi? Ya ce ban sani ba ya Ubangiji, kai ka fi kowa sani. Ya ce to wannan jaririn ne.
Allahu Akbar. Ka ƙara lafiya.
Allah ya ce wannan jaririn ne. Su wannan sai ka gane cewa shi Allah idan yan zai yi abu baya buƙatan wai sai da wani zai yi kaza. Su da haka dan ya ɗauki ran manzo sallallahu alaihi wasallama haka ba yana nufin a'a manzo Allah ya samu na ƙasa ba ne, a'a duk duniya ba a yi kamar Annabi Muhammadu ba. Duk duniya ba kuma za a yi ba. Tun daga tasowansa na farko dai shine mutumin da tun daga ran da aka haife shi bai taɓa samun maki ba sai dai shekara 40 a duniya. Ka taɓa jin labarin haka? Ka taɓa jin labarin wani wanda ya zama haka? Tun daga nan da aka haife ka ba ka da maki har ka shekara 40? Ko kwana 40 baka yi saka ba sai an yi wani baya son ka. Ana haifan ka kila astaghfirullah in mahaifiyanka tana da kishiya ba ta yawo ba ta ji ba ta son ka kishiya. Ko kuma a'a kila wasu daga cikin magadan babanka suna ganin suna jira ya mutu su ci gado, sai ga ka an haifa. Haka idan ɗaya yana nan ya tsara kowa a gado, sai dai mata mahaifa da mahaifa, mahaifiya da mahaifi. To manzo sallallahu alaihi bai taɓa samun maki ba sai dai shekara 40. A wannan shekaru da ya daga haihuwansa zuwa shekaru 40 ɗin nan, manzo Allah tun daga lokacin ya baje kolin duk wata kyakkyawan ɗabi'a da ake nema a cikin ɗan adam. Duk wani kyakkyawan ɗabi'a ya taso tun tasowansa, ya taso a matsayin mai cikakken hankali ne. Duk duniya ba wanda ya kai shi hankali. Shehu Yusuf Nabahani yana faɗi yana cewa aqalhu shamsu wal uqulu jami'an ka huyubin adaa min hal fada'u. Yace wai hankalin manzo Allah kamar rana ne, shine rana. Yace kuma hankalin halittun duniya gaba ɗaya, duk halittun duniya tun daga na farko har na ƙarshe, ka san me girman hankalinsu? Kamar yadda aka buga kwanan nan, ya ce an buga kwano, ka san akwai wanda an huda da kusa bai zo saitin katako ba ko? Da rana ai zaka ga rana ta hasko ko? Za ga hasken kamar ya ɗan ɗigo haka ko? Yace to wai wannan ɗan digon shine hankalin dukkan halittu. Shi kuma za Allah hankalin shi shine rana. Za a kwatanta? Kaga ba abin kwatanta ba ne. So cikakken hankali yana wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai yi yana nuna cikan hankali ba ɗan kaɗan ba. Sannan tun yana wannan shekarun tasowar nasa, manzo Allah ya baje kolin haƙuri, haƙuri da yafiya. Allah bai taɓa halittan kamar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Bai taɓa halitta ba. Ya ishe ka haƙurin manzo Allah. Wata rana Anas bin Malik ya rawaito hadisi. Yace muna tare da manzo Allah, manzo Allah ya yafa wani bargo, irin bargon nan mai kaurin gefe, wanda gefen shi yana da kauri. Yace kawai sai wani bai hude sai ya zo ya kama bargon nan ya shaƙe manzo Allah da shi. Anas ya ce sai da na ga sashin bargon nan kamar zai yanka manzo Allah a wuyansa, yayi alama. Da ya shaƙe sai ya ce mishi ga raƙuma na nan guda biyu na kawo, ina so duka a lafta masa kaya, kowanne sai an cika shi da kayan da zai iya ɗauka. Ka bani daga dukiyan Allah dan ba dukiyanka ba ne. Har ma faɗi wani magana yana cewa dukiya ta Allah ce ba taka bace ba ta mahaifinka ba ne. Ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. A'a, Sahabbai suka taso suka yiwo kanshi, ya ce a'a, ya ce ai ni bawan Allah ne, dukiya kuma ta Allah ce. Ya ce da haka kar ku damu, raƙumi ɗaya a cika mushi shi da sha'ir, raƙumi ɗaya a cika mushi shi da dabino, a ba shi ya tafi.
Allahu Akbar.
Nan da aka cika mushi shi da sha'ir raƙumi guda ɗaya, kuma aka lafta mushi dabino. Ya ce mishi to ala ɗan wa Allah ya kiyaye hanya. Sai juyo ya kalli manzo Allah ya ce kai, amma ku tunda nake a duniya ban taɓa ganin mai haƙurin ka ba.
Allahu Akbar.
Tunda nake a duniya ni ban taɓa ganin mai haƙurin ka ba. Ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam. A'a, shikenan sai manzo Allah ya ce to amma fa abin da ka mun na cutar da ni da kai, ga sabai na nan zan sa su rama mun. Ka shaƙe ni, ka kusan yanka ni da bargo na, ka mun kaza, ka mun kaza. Balaraban kawai ne ya ce ina wallahi ba za ka rama ba. Ya ce wallahi ba za ka rama ba. Ya ce saboda me? Ya ce na san kai la tajzi bi sayyi'ati sayyi'ata.
Allahu Akbar.
Ai ba ka rama mummuna da mummuna, ko an maka mugunta ba ka ramawa da mugunta.
Gaskiya ne.
Da haka wallahi na san ba za ka taɓa ramawa ba. Eh, ba za ka taɓa ramawa ba. To shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to yayi murmushi, ya ce mishi Allah ya kiyaye hanya. Tun daga ya duniya ka taɓa ganin wanda za a mishi haka?
Allah.
Kar ka manta manzon Allah an yi mishi haka a lokacin fa shi ba ordinary mutum ba ne, yana da sahabbai kewaye da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda sahabban nan yana cewa ku kashe shi wallahi ba ka ƙara saƙon ɗaya a duniya ba. Aka mai haka, amma ka duba abin da ya saka dai saboda haƙuri irin nashi. Wata rana akwai wani sahabi manzo Allah ana ce mashi Zaidu dan Sa'anata. Kafin ya musulunta, wata ran an je wani yaƙi aka samo ganima da yawa. Manzo Allah ya zo ya dinga raba ganiman nan, ya dinga raba dukiyar nan, ya dinga rabawa, sai da ya rabar ma mutane ita gaba ɗaya. Wallahi kwabo ɗaya bai rage ba wanda zai kai gidansa. Can sai ga wani ya zo ya ce har Rasulullahi na zo ne, na ji an ce kana ta raba dukiya kaza kaza, ni ban da wanda zan ci. Ya ce ayya ga dukiya ta ƙare. Ya Rasulullahi za ka ce dukiya ta ƙare? Ya ce wallahi dukiya ta ƙare, amma ka je ka ci duk bashin da kake so ka ci, ni zan biya. To shine sai aka je wajen Zaidu dan Sa'anata. Shi kuma Zaidu dan Sa'anata dan kasuwa ne. Mutumin nan ya labci kaya, ya labci kaya, ya labci kaya, ya ce wa zai biya? Ya ce manzo Allah zai biya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka zo wurin manzo Allah aka yi yarjejeniya, eh zai biya nan da kwana kaza. Saura kwana 3 manzo Allah ya biya. Wata rana yana zaune da sahabbansa kawai sai ga Zaidu dan Sa'anata, lokacin bai musulunta ba. Yana zuwa da ya kama rigar manzo Allah ta saitin kafaɗa nan, ya shaƙe manzo Allah, ya ci kuikuyo rigan ya riƙe, ya shiga gaya manzo Allah baƙaƙen maganganu, yana cewa antum banu Abdul Muttalib matsalun qaumun matsalun, ku fa ƴaƴan gidan Abdul Muttalib din na ko da taurin bashi, da haka ka biya ni bashi na, na zo ni ka biya ni bashi na, kaza kaza.
Subhanallahi.
Haba ana can kawai ba sai aka ga Sayyidina Umar yayo sufa yayo kan mutumin nan ba. To kowa ya san Sayyidina Umar. Sai ya sake manzo Allah ya koma bayan manzo Allah ya fake. Sayyidina Umar yana gaya mishi maganganu, a gaban mu zaka manzo Allah haka, yau sai ka mutu. Manzo Allah ya dare ya mun yana mishi ya ce dakata Umaru. Yace ana wa huwa ila ghaira haza minka ahwaju.
Allahu Akbar.
Yace da ni da shi ba wannan muke buƙata a wurinka ba ya Umaru. Da ni da shi, ka ji ba? Sai ya ce ai abin da ya kamata ka yi shine ta'amurni bi husnul qada'i wa ta'amuruhu bi husnul taqadi. Sai ka ce mun ya Rasulullahi ka biya shi kuɗin shi. Shi kuma sai ka ce mishi kai kuma aka zo karɓan bashi ai ba haka ake yi ba, sai a ba hankali.
Eh.
Akwai wani hadisi da muka karanta a cikin Muktarul Ahadis ko? Wanda yana daga cikin sufofin mumini. Yana akwai kayi karatun shi ko? Suka yi raju. Inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wai iza kana rajulu hasanul qaba'i hasanul dalabi ko? Ana so musulmi ya zama hasanul qaba'i hasanul dalabi. In ka ci bashi ka kyautata wajen biyan bashin.
Kar sai an dage an wahala an wahala sannan ka biya. Haka nan kai kuma aka ci bashin ka zaka je nema, in ka zo nema a biya ka bashi to ka nema cikin kwanciyar hankali. Kar ka zo sai duk duniya ta san kana bin bashi. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa Sayyidina Umar ya ce to abin da zaka yi mana kenan. Ta'amuruhu bi husnil qada'i, a ta'muruni bi husnil qada'i wa ta'muruhu bi husnil taqadi. Kai wai wancan suke mana surutu. Kai ya ce ka umurce ni in biya shi bashin sa, shi kuma ka umurce shi ya kyautata wajen neman a biya shi bashi. Sai manzo Allah ya ce to ai kai ajalin da muka yi ma na a biya ka bashin saura kwana 3. Sai ya ce to amma duk da haka Umar ka je ka biya shi bashin shi kuma ka ƙara mishi da sa'i 20.
Allahu akbar.
Sa'i 20 ɗin nan fa yanzu yana matsayin buhu 7 ne ko 6.
Mm.
Eh, buhu 7. Wannan a ƙara mishi. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi dan me za a ƙara mishi? Ya ce limarar wa atahu, saboda firgita shin da kai, ai ka firgita shi Umar ya firgita. Da haka tunda ka firgita sai ka ƙara mishi da wannan.
Ah.
So duk duniya kana ganin wa zai iya wannan?
Babu.
Ka ɗauka sarkin gari ne ko sarkin garin nan ne a gaban fadawansa ka yi masa wannan cin mutuncin ya ƙyale ka?
Ina.
Ai ba zai ƙyale ka ba. Amma manzo sallallahu alaihi wasallama saboda shine Shehu Ibrahim yana faɗi wa ahlamu khalqin lahi wa adalu khalqihi, wa ahlamu khalqin lahi adalu khalqihi, shine mafi haƙurin halittun Allah duka.
Sallam. Radiyallahu ta'ala anhu. Mm.
Wani malami ya ce an ka ce ma manzo Allah shine mafi haƙuri ma baka faɗi daidai ba. Ka ce kawai manzo Allah shine haƙuri.
Mm.
Ana neman haƙuri, waye haƙuri? Manzo sallallahu alaihi wasallam shine haƙuri. To haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake wajen haƙuri da yafiya. An taɓa zuwa da wani mutum wata rana aka kamo shi. Sabon manzon Allah lokacin musulunci ya ƙarfi. Idan suka ga mutum ba su gane shi ba to akwai CID nan da za su fara bincike akan shi. Da an gano ka zo da mugunta ne za a kama ka. Manzo Allah yana zaune sai aka kawo masa wani mutum aka ce ya Rasulullahi haza yuridu qatluka. Kaga wannan mutum ya Rasulullahi mun gano ya zo ne ya kashe ka. To shi kuma mutumin nan ganin an kama shi jikin shi yana tarawa. Yana tarawa jikin shi yana tarawa. Sai aka ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa lantura lantura lantura, haba ka daina rawa jikin ka ya daina rawa mana, jikin ka ya daina rawa mana. Sai ke cewa walau aradtu zalika lan tusallat alayya. Ai ko ma ka so kashe ni Allah ba zai baka dama ka kashe ni ba. Da ka daina hankalin ka ya kwanta, ka daina rawar da jikin ka. Sannan sai mutumin yana sai manzo Allah ya ce ku sake shi tafi. Ku sake shi tafi. Ana ce ku sake shi tafi nan kawai sai aka ji mutumin nan ya yi kalmar shahada.
Mm.
Ya yi kalmar shahada. Yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ya ga wani abu ne wanda bai taba gani ba wanda ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa da tunaninsa. Kada mu manta wannan fa shine annabinmu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine wanda aka samar da shi a wannan wata, ko shine wanda wannan watan ya zo mana da shi. Da Allah ko annabi bai kira mu zuwa ga addini ba, waɗannan ɗabi'un nasa kyawawa ba su isa su sa mu zauna muna tuna su muna farin ciki muna jin daɗi a rayuwarmu ba.
Nice.
Wannan kaɗai ya isa. Ko waɗannan ɗabi'un ba fa su kenan ba fa. Idan muka tuna izaya da cutar wanda kafiran muka siyo manzo Allah da sahabansa. A cikin sahabban manzo sallallahu alaihi akwai sahabin da kafiran Makka suka ɗaɗɗaure shi, yana ji da ransa haka suke ɗaya naman jikinsa. In aka ɗaya fata a ɗaya tsoka har sai an hango kashi. Yana kallo yana ji. Ba laifin komai yayi ba, laifin shi kawai dan ya ce shi masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai matan da aka ɗaura kafafuwanta da a jikin dawakai, aka kora doki na, aka kora doki na, aka yaga ta.
Inna lillahi.
Akwai wanda za a zauna da shi idan aka kafa mishi takobi a kai sai ta limi abin nan kaman kusa haka. Duk aka dinga yi wannan abubuwa. Amma abin da zai baka mamaki, ranar da aka yi fatahu makkata, ranar da manzo Allah ya zo da rundunan da idan ya ce a cinye mutanen Makka ɗanye za a cinye su.
Mm.
Da aka kakkamo duk waɗannan manyan, hankalinsu a tashe. Da zuwa manzo Allah abin da ya ce musu, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum.
Mm.
Me kuke zaton zan yi muku? Me kuke zaton zan yi muku? Kowa yana nan da katon laifi.
Wannan ya cuci wannan, an kashe wannan, an yi ma wannan wulakanci, an yi ma wannan wulakanci, an yi ma wannan wulakanci. Suka ce khair, wallahi alheri muke zaton za ka yi mana. Kai dan uwa ne mai karamci, dan uwa ne mai girma, dan dan uwa mai girma, zuriyan ku duk masu girma ne, kaza kaza kaza. Ya ce to zan gaya muku abin da Yusufa ya faɗa ma dan uwana Yusufa ya faɗa ma ƴan uwansa, Annabi Yusuf kenan.
Alayhi salam.
La tathriba alaikum al-yawm izhabu fa antum dulaqa. Ba wani tashi hankali yau tare da ku, duk ku tafi a sake ku, na yafe muku.
Allahu akbar.
Dan na yafe muku. Manzo sallallahu alaihi wasallam ne yake wannan fa, yake faɗin wannan magana. Yace duk ku tafi na yafe muku. To haka idan ka zo wurin kyauta, idan manzo Allah ya maka kyauta sai hankalinka ya tashi. Wata rana yayi kyautan kuɗi, yayi kyautan kuɗi, ka san lokacin kuɗin tsaba ne. Yayi kyauta, yayi kyauta, yayi kyauta. Kawunsa Abbas dan Abdul Muttalib yana gona, can wani ya zo cewa sai yake cewa kai kana nan ga ɗanka can yana ta ɗan uwanka yana ta kyautan kuɗi, tsaban kuɗi. Abbas yadda fatanya sai ya dufo gida a guje. Yana zuwa ya tarar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kusa gama rabo, ya ma gama. Yace mishi an ce kana rabon kuɗi kaza kaza, ba nawa. Yace ɗiba da kanka ga su nan.
Mm.
Ya cire mayafin shi, ya zuba, ya zuba, ya zuba, ya zuba, ya zuba, ya zuba, ya haɗa ya ɗaure, yayi ya raba shi da ƙasa ya kasa ɗauka.
Allahu akbar.
Ya ce manzo Allah ɗora min, ya ce a'a, ai cewa ne ɗiba, da haka duk yadda zai shiga ka ɗiba. Yayyayi ya kasa, da kanshi yake kwancewa yake ɗiba yake ragewa, da kanshi yake ɗiba yake ragewa, sai da ya kai madadin yadda zai iya ɗauka sannan ya ɗaure ya cicciɓa ya ɗora kaya kai gida.
Allahu akbar.
Kuɗi ba ake magana malam, ba wani kaya ba, kuɗi.
Eh. Allah.
To haka manzo sallallahu alaihi yake kyautansa. Shi yasa zaka ji Maulana Shehu Ibrahim yake yana faɗi idan zai roki wani abu a wurin manzon Allah, yana sai ka ji yana cewa ataituka ya khairul bariyatu abtagi manalan jasima min jawadin muqassimi. Ya Rasulullahi, na zo maka ni mai nima ne, ni mai nima ne wallahi, mai roƙo ne, almajiri ne, na zo wurinka ne ina nima manalan jasiman, ka bani kyauta jasiman mai kauri, ka bani mai kauri.
Alaihi wasallam.
Abin da nake nima kenan, kuma ina nima ne daga min jawadin, daga babban mai baiwa wanda ba wani mai baiwa kamar shi, mai badawa kamar shi, mukassami kuma mai raba ma kowa da kowa. In ka samu to shi ya raba maka. Yana faɗi yana cewa Allahu huwal mudi wa ana al-qasim. Yace Allah ne mai badawa, amma fa rabo kam nawa ne, inji Annabi Muhammadu. To gaya min mai rabo ka ce ba ka san shi, ya za ka samu?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
An ko mai rabo masoyinka ne, kana san shi yana son ka, anya za a yi rabo ya kare baka samu ba?
Ba zai yi ba.
To me kake jira da ba za ka so Annabi Muhammadu ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ka gani wanda ya fi soyayyar Annabi Muhammadu da ba za ka riƙe ta ba?
Babu.
Menene ka gani? Allah fa da kanshi ya ba mu satan amsa. Ya ce mu annabin ya gaya mana, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Annabi ya gaya mana wai in dai muna son Allah to mu aje soyayyan Allah. Ba a bukatan ta, mu aje. Mu zo mu bi Annabi Muhammadu. Bai fa ce mu so shi ba fa, ya ce mu ma bi shi ne kawai. Muna yi wa Annabi Muhammadu biyayya, Allah ya ce wallahi da kaina zan zo in so ku, ni zan biyo ku in so ku.
Mm.
Ni ne nan zan biyo ku in so ku, ka ji ba? Allah zai biyo kai so ka, ba wai kai sai ka so shi ba. Kuma ayin Qur'ani ne, ba wanda ya sai ce hadisi ne da'ifi.
Gaskiya ne.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. So wannan shine annabi mu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda na tabbata haɗuwar mu da muka yi a nan ɗin nan dan shi muka haɗu, dan soyayyansa muka haɗu. Gashi muna faɗin maganganu akan shi, muna jin daɗi, zuciyarmu na karsashi. Waɗannan irin kalaman su ake kira abincin ruhi.
Mm.
Kamar yadda gangan jikin muke buƙatan abinci, mu ci abinci mai gina jiki, mai ƙiba, jikinmu yayi kyau, mu samu ƙarfi a jiki, mu dinga tunƙaho mu a ƙoshe muke, ruhinmu ma yana da buƙatar abinci. To ire-iren waɗannan maganganu su ne abincin ruhi, ko dai yawan askarai, su ne hailala, Tasbihi, tahmidi, takbiri, istighfari, wa uba salatin annabi, ire-iren waɗannan da kuma irin waɗannan maganganu da suke daɗaɗa mana da rayuwarmu gaba ɗaya da yanayinmu gaba ɗaya. Muna ambatan manzo Allah muna jin daɗi sama da duk wani nau'i na jin daɗi da aka sani. To wannan shi ake kira abincin ruhi. Dole ne ko da wani lokaci mu dinga ba ruhin mu abinci saboda shi ma ya bunƙasa. Idan ya bunƙasa sai ya zama na ya kai yadda ake buƙata, kamar yadda jikinka ya kai yadda ake buƙata. So mu muna roƙon Allah, Allah idan zaka bunƙasa ruhin mu ka bunƙasa shi da soyayyar annabi. Allah idan ba soyayyar annabi ba ne to Allah ba mu buƙatan wani abu ya shiga ruhin mu. Allah ka ba mu soyayyar annabi fiye da komai, ka ba mu kusanci da annabi fiye da kusanci da komai. Duk abin da zaka ba mu a duniya da lahira Allah ka ba mu don annabi Muhammad. Idan ba don annabi Muhammad ba Allah wallahi ba ma son komai. Duk abin da muke so don annabi Muhammad muke so. Muna roƙon Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa annabi Muhammadu ya zama muna daga cikin mutanensa na gaba-gaba. Mu yawaita masa salati, mu yi wa annabi salati da yawa a kowane yanayi, a kowane mataki, a kowane hali muke ciki. Kada mu yarda mu zama masu karanta wa annabi salati. Annabin yana gaya mana aqrabukum ilayya manzilatin yawmal qiyamati aktsarukum alayya salatan. Mafi kusanci da ni ranar tashin kiyama wanda suka fi min yawan salati ne. So kuma mun sani mu dai alhamdulillah wannan da'ira namu da'ira ce ta salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, da'ira ce ta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da'ira ce da take karsashi take jin daɗi idan an ambaci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ina roƙon Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara masa wasila, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa ceto, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda zai cece mu ranar lahira alfarman sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya biya mu kowa bukatun sa na alkhairi, dukkan abin da muke tsoro Allah ya kare mu da shi, abin da ba za mu iya ba Allah ya iya mana. Allah ya saka mu shehunanmu da malamanmu da alkhairi, Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya, Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu gaba ki ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Fatih ma sabaqna sirrul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqi azim.
Fatiha salatul
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Fatiha.
Insha Allah.